Lahadi, Malam Suleiman Adam Manzo yakan karantar da mu littafi, wato Kitabu Shari'a. Yau cikin ƙaddarawan Ubangiji ba zai samu zuwa ba, wani dalili ya sa ya yi tafiya. To rashin zuwan shi sai dace da kuma wani alkhairi da muka samu a yau, wanda shine an samu wasu daga cikin ƙwararrun likitoci musulmai wayanda suke wannan gari namu na Bauchi, suke aiki a Teaching Hospital na Bauchi, sun yi wani darasi mai muhimmanci, darasi da ya ƙunshi wato wayarwa da mutane kai wajen kawo agaji na gaggawa ga marasa lafiya. Misali, kana gida ka shigo sai ka samu an ce maka wani ya faɗi, ya ma fita daga cikin hayyacinsa, ko kuma kawai kana cikin tafiya sai ka ga hatsari ya faru, ga mutane a kwakkwance. To kai a matsayinka na wanda kake da wannan ilimi, akwai gudunmawa da ake so ka bayar na gaggawa kafin a je ga wato samun likita ko kuma zuwa asibiti. Wanda a wajen bayaninsu sun ce sau tari za ka ga wani lokaci mutum ya faɗi, ko mai farfaɗiya ko wanda ya fita daga hayyacinsa ya faɗi saboda rashin lafiya. Rashin sanin wannan ilimi ɗin, sai ka ga mafi yawan mutane gaggawa ake a nemi mota zuwa kai shi asibiti, wanda wani abu ne kaɗan za a mishi da bai wuce minti 10 ba. In Allah sa kwanan shi na gaba, sai ka ga Allah ya ƙaddari ya tashi. To amma saboda rashin sanin wannan ɗin, ya zo da ƙaran kwana, sai ka ga kawai kafin a je asibiti, suka ce yawanci gawa ake kai musu, saboda ɗan lokacin da aka samu na wannan tazara ɗin ba yi abin da ya dace ba. In har Allah ya ƙaddara kai shi ne ajalin shi, sai ka ga mutum ya tafi. To shine suka ga abin ya yi yawa. Abin yana faruwa ta fuskan ko hatta ƙwarewa da mutum yake ko ya shaƙe. Za ga mutum suna cin abinci ya shaƙe, a rasa me za a yi, wanda abu ne ƙalilan za ka mishi ka taimaka mishi. Ko kuma ka zo ga mutum ya faɗi, ya yi yana cikin farfaɗiya, shi ma wannan abu ƙalilan ne za ka yi ka taimaka mishi kafin likita ya ƙaraso ko a kai shi asibiti. To kasancewa sun ga abin ya yawaita haka, rashin wannan wayewan ya yi yawa a tsakanin mutane, sai suka ga akwai buƙatan su bi wato majalis su karantar da mutane, su wayar musu da kai na irin wannan akan wannan ilimi don mutane su ilmantu. Kuma yana da kyau duk wanda ya koyi abin da za mu yi a nan yanzu, shi ma ya zama wakili na isar da wannan ilimi ɗin. Farko ka je ka fara da gidanka, ka karantar da iyalanka cewa idan kika ga kaza ya faru, ga abin da zaki yi na gaggawa. Da haka ilimi yake faɗaɗa, sai kaga kowa ya amfana a kai. Wannan dan mun so su zo da kansu su likitocin su yi aikin, su nuna mana haka, sai suka ce mu yi haƙuri, abubuwan aikin yana da yawa a gabansu, amma sun mana alƙawari in sun samu dama za su zo su yi. Suka ce amma duk da hakan, tunda mu mun halarta, da ni da Idrisa mun halarta, ɗaya daga cikin yaran Imam Dr. Idris Abdulaziz, mun samu mun halarci wannan wato darasi da aka gabatar din. Sai suka ce mu zo mu wakilce su, mu ainihin nuna mutane abin saboda ilimin ya faɗaɗa. To insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga Idris a gefe, za mu kwatanta yadda abin yake. Amma kafin mu kwatanta, zan ɗan yi bayani kaɗan akan halin da shi mara lafiyan zai samu kanshi. Misali, kai ne ka zo gida, sai ka samu wani farfadiya ta bige shi, ya kwanta shame-shame. To abin da ake so kai a lokacin ka yi farko da zaka bashi shine abu biyu ne ake so ka yi a lokacin. Ka yi iya ƙoƙari ka ga cewa iska yana shiga cikin huhunsa, wato lungs. Ka yi duk wani abin da za ka yi a iya fahimtar ka na wannan ilimin da aka samu, ka ga cewa iska yana shiga cikin huhu na wannan bawan Allah. Abu na biyu, ka yi ƙoƙari ka ga cewa zuciyan shi tana bugawa. Hakan ba zai yiwu ba sai ka gano haka. Akwai yadda za ka yi ka gane cewa numfashi na nan ko baya nan. Akwai yadda za ka yi ka gane cewa kuma wato Ainihin zuciyar shi tana bugawa, shi yana da sauƙi. To akwai shi ka ajiye shi a wani yanayi wanda ake kiran shi recovery position, shine yanayin da ake sa ran zai iya farfaɗowa. Wanda kamar Red Cross yanda suka yi bayani dan su zo su mana office wasu watanni da suka wuce, suka ce mafi yawan aka samu accident, rashin sanin yadda za a ajiye wanda ya jikkata a recovery position da kyau shine sai ka ga tsautsayi ya zo da ƙaran kwana, sai ka ga mutum shi ba wani ciwo ya ji na a zo a gani ba, amma sai ka ga yana ciwon da Allah ya kaddari suka mutu a wannan accident. To duk sun koyar da wannan abubuwan da za a yi. Saboda haka yanzu za mu yi amfani da wannan benci insha Allah. Ga Idrisa nan, za mu kaddara cewa yanzu shine muka zo, na zo na tarar da shi a kwance shame-shame a ƙasa, ko hatsari, ko kuma misali farfaɗiya ta bige shi, Allah ya kiyaye, ko kuma dai wani rashin lafiya da ta kai ga ya faɗi ya yi shame-shame. To ni idan na zo na gan shi a wannan yanayi, ba wai ihu zan tsala ko kuma na ne ce a nemo moto a yi asibiti ba. Akwai abin da ya kamata na mishi na gaggawa. Ban san wa zai riƙe mun mic ɗin nan. Zo ka riƙe mun. Za ta gefe. Yawwa, zai kai ta na ya gaba. Yawwa, to yanzu mu kaddara ga bawan Allah nan ka kaddara kai ne ka tarar da shi bai da lafiya, ka zo gida ka same shi a kwance shame shame. To kana zuwa, abin da zaka yi na farko, idan ka san shi, sai ka kira sunan shi. Zan gwada in kaddara cewa kawai na zo abin ya faru kwatsam a gabana. Ina zuwa zan ce, "Idrisa, Idrisa, Idrisa." In kai wannan kira sau uku, suka ce idan bacci ne mutum yake, normal bacci, ana sa ran zai tashi, musamman ka zo ta kusa da ƙirjin shi nan. Idan kuma kai sau uku bai tashi ba, to ba za ka tsaya, sai ka bugi ƙirjin shi, "Idrisa, Idrisa, Idrisa." Idan har bai tashi ba, to yana unconscious, ya fita daga hayyacinsa kenan. Don sai ka yi bincike, shin akwai numfashi, iska yana shiga? Yanda za ka gano wannan, kunnenka za ka je ka sa daidai hancinsa. Idan yana numfashi, iska na fitowa daga huhunsa, za ka ji ɗumin iskan a kunne, domin sun ce duk iskan da ya shiga ciki, wanda zai fito da ɗumi yake fitowa. To lokacin da ka sa kunne, hannunka kuma nan sai ka ɗora kan ƙirjin shi nan. Idan ka ɗora, idan zuciyan tana bugawa za ka ji, idan ba ta bugawa kuma sai a san me abin yi. To yanzu na kira shi sau uku bai amsa ba, ya nuna ya fita daga cikin hayyacinsa gaba ɗaya yanzu. To yanzu ni kuma nan sai zan sa kunne na a daidai hancinsa.
Yanzu na ƙaddara ba numfashi.
To na sa kunne na, ban ji numfashi ba, ga zuciyan ba ta buga. To yanzu me abin yi? Zan yi abu biyu ne yanzu. Na farko, zan yi ƙoƙari in ga cewa zuciyan shi ta buga, domin bugawan zuciyan shi ne zai sa jini ya watsu ya shiga sassan jikin shi. To amma idan jinin nan ya watsu kuma, ba zai tafi sassan jikin shi ba sai an samu iska da zai raba wannan jinin. To ni a nan duk zan mishi wannan taimakon, zan ga yadda zan yi in bashi iska don wannan jinin da ya watsu ya tafi sassan jikin shi. Domin suka ce idan aka samu wasu adadin mintuna ƙwaƙwalwanka ba ta samu wannan iskan ba, to gaskiya ko da an samu ka rayu, kai kanka ba za ka amfana ba, balle ka amfana da wani. Ƙwaƙwalwan za ta lalace, domin akwai mintunan da in ƙwaƙwalwa ta yi ba ta da iska, to wannan ƙwaƙwalwan za ta jirkice, ko da ka warke ba za ka amfana ba, balle ka amfana. To yanzu na ƙaddara na kira shi bai ansa ba, na buga ƙirjin shi bai ansa ba, to baya cikin hayyacinsa. Na sa kunne na, ban ji ɗumin iska da yake fitowa ba. To yanzu abu da zan yi na gaba shine zan yi ƙoƙari zuciyan ta buga. Sai suka ce daga ƙirjin shi nan, inda ribs, wannan ƙasusuwan suka tsaya, zuwa wuyan shi nan, za ka raba gida uku.
Daga wuyan shi nan zuwa nan zaka raba gida, ka ce nan misali ɗaya, biyu, uku. To a daidai ukun na tsakiya shine suka ce zaka haɗa hannayenka haka biyu, ka sa dunduniyar hannunka nan a daidai kan ƙirjin shi nan, a daidai nan sai ka fara kamar massage, kana pumping. Da yanzu ne zai wahala sosai tunda yana da rai, amin, yana cin hayyacinsa, an gane ko? To amma zan danna ne na dinga ɗaya, kuma ba hannun zai zo, a'a, in ka miƙe hannun haka, ƙarfin daga nan zai dinga zuwa, ka dinga haka haka da ƙarfi. Za ka yi so 30. Idan ka yi so 30, sai ka ɗaga, sai ka ja iska da ƙarfi. Yanzu zan ja iska, na ja iska na tara, sai in buɗe bakin shi. Amma idan na buɗe bakin, muƙaddara a jeji na tarar da shi, ban san shi ba, to kar, domin ka zo ceton ran mutum, kai ma lafiyanka shine number one. Ba mamaki yana da wani cuta da ban sani ba, kuma yanzu zan sa baki na bakin shi in hura iska. To idan akwai cututtukan da ana ɗaukan su ta oral contact, in aka samu haɗuwan yawu da baki da baki. To ni idan na zo zan hura mishi iska, zan nemi ƙyalle ko handkerchief, misali ina da handkerchief, sai na rufe bakin shi, sai na hura iska ta bakin shi, amma sai na toshe hancin shi. In na toshe hancin, sai na hura iska. Idan na hura iska, da ikon Allah zan ga ƙirjin zai taso haka, wanda yake nuna iska ya shiga kenan. To wannan iskan da ya shiga zai je watsa jinin nan da zuciyar shi ta buga. Da yanzu pumping da na yi so 30 ɗin nan, ana sa ran zuciyar za ta fara bugawa. To sai na buga mar iska ta baki. Idan na hura iska, iskan ya shiga zai ɗibi jini, sai ya watsa sasanin jikin shi. Na farko kenan. Sai in zo sake kuma haɗa hannuna again, sai na sake buga, na yi pumping so 30 shi ma. Idan na gaji, dan abu akwai gajiya, ɗazu da na gwada, in kai 30 dole zaka ji arms ɗinka sun gaji. So akwai buƙatar a nan ne zaka nemi gudun makwabcinka ɗaya ko biyu, ka ce a kira mu baban wani kwane zo da gudu. In ya zo kawai zai tsaya gefen ka, sai ka ce ka ga yanda na haka ɗin nan, zo ka yi min karo na biyu. Idan ka yi 30 na farko aka sa iska, sai a zo a sake yin 30 na biyu. Zuciyar har sai a ga ta fara za ka ga ta fara tashi, dan sun zo mana da na roba mun yi kuma yayi haka, zuciyar sai fara tashi. To sai ka sake tara iska, sai ka busa ba buɗe bakin, sai ka cika mar iska. In ka hura, insha Allah zai farfado. To kana gama wannan, yanda yake nan a haka, ba za a tafi a bar shi ba ne, ko ba za a ɗauke shi zuwa asibiti ba ne. Bayan an gama wannan, yanzu abin da za a yi, hannun shi na hagu wannan sai ka ɗaga shi, dan har yanzu baya cikin hayyacin shi, sai ka kwantar da shi haka, yayi flat haka ta baya. Wannan hannun hagu kenan. Wannan hannun shi na dama kuma, idan ka ɗauke shi, sai ka rufa a kumatun shi na gefe nan. Ina fata an gaga. Hannun hagu yana kwance haka, hannun dama sai a rufa da kumatun shi na nan gefe. Sai a zo a ɗaga ƙafan shi wannan, ka tanƙwara ta haka. Mun ga yadda ƙafa yake ko? To sai ka duk nauyin shi, suka ce in kai haka zai murgina, sai ka yi haka, ka yi haka da shi. An gaga? Sai ka miƙar da ƙafa, sai ka bar shi. Na to wannan shi ake kira recovery position. Insha Allah a hakan da ka bar shi, moto ko da yayi jinkirin zuwa, ana sa ran za a ɗauke shi zuwa asibiti cikin nishaɗi da nutsuwa. Sauran kuma na afuwan, bayan yan yi hakan, na manta abu ɗaya: wuyan shi nan zaka ɗan bankara shi, ka miƙar da shi haka, saboda duk ana son airways, iska ya dinga shiga ne. Lokacin da wuyan shi yake makara ka, ba zai wannan ba, amma ka ɗan tankwara shi haka, to ka ba shi wani kaman balance, iska da zai dinga shiga. Sannan kuma lokacin da ka kwantar da shi ta gefen hagu ɗin, idan akwai yawu, dan wani zaka samu wani accident, haƙori ya karye, maybe ya je ya shiga wani ramin da iska yake fitowa, domin mashiga ɗaya ne a baki kawai, amma in ya shigo cikin maƙogwaro akwai ramin, akwai magudana guda biyu ne: akwai magudanan abinci, akwai na iska. To lokacin da aka yi rashin sa'a yawu ya taru a bakin shi, ya je ya tare magudanan iskan, ba mamaki shi ya hana iskan ya fito. To yanzu yanda ka karkata shi hakan nan, insha Allah in ma da yawa bakin yawun zai fara sauka, sai ya buɗe ƙofan iska. Hausa ma suka ce inda baki ya karkata nan yawu yake zuba, haka ne ko?
To in akwai tarin yawu a bakin shi, yawun zai zuba. In kuma wani haƙori ne ya karye a bakin shi, ya je tare wannan wajen, yanda kai haka shi ma iskan insha Allah a wannan haƙorin zai karkato gefe, iska ya shiga. Daman buri abu biyu ake so a samu: iska ya dinga shiga, sannan kuma zuciya ta dinga bugawa. To wannan shine first aid na farko da ake so mutum ya yi. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shine abin da ɗaya daga cikin abin da suka koyar da mu a yau a cikin gudunmawa da ake so. Haka in jinjiri ne, misali jariri ne, abu iri ɗaya za a mar shi kawai na jariri. Bambanci, in ka zo wajen da za ka sa zuciyar shi ta buga, ba za ka daƙarƙare ka danna da hannu ba, shi da yatsu ake yi. Yatsu za ka yi amfani da su kana pumping haka da shi. Dan jinjirin ka daƙarƙare ka danna, za ka iya fasa mishi ƙasusuwa. So da yatsu ne za ka dinga dannawa, ka yi sau 30 ɗin shi ma. Bayan ka yi kuma sai ka tara iska ka zuba mishi a baki. Shi ma insha Allahu ana sa ran zai ainihin fito, zai dawo hayyacinsa. Abu na gaba da nake so nuna mana, misali a ce, duk da shi bai kawo nan ba, amma wannan tunda ɓangaren mu ne abin da ya shafi electrical engineering, za ka yi samun hatsarin ya faru ne ta sanadin wayan wuta. Misali ka zo ka ga mutum ya taka wayan wuta bai sani ba, kawai sai ta yar da shi. Ana samu haka ko ba samu? An ma samu da yawa, ni na gani. To ka zo ka ga mutum a zube a ƙasa, kawai sai ka ga waya ne daga falwaya, shi bai sani ba ya taka. Kuma aka yi rashin sa'a an yi ruwan sama lokacin, wajen akwai danshi, sai ka zo gan shi a kwance shame-shame. To ya za ka yi? Dama sun ce in ka zo za ka ba shi wannan gudunmawa, kai ma ka lura da security na kanka da tsaro na kanka. Ka duba yanda yake kwancen, in akwai hatsari to ka ja shi gefe sai ka mishi wannan gudunmawa. Misalin a tsakiyar kwalta ne, kaga ba za ka ce za ka yi wani aiki a tsakiyar titi ba, musamman ka kaddara ma da daddare ne, kaga tirela sai su zo ta bi kanku duka. To me za ka yi? Sai ka janye shi daga tsakiyar titi, ka kawo shi gefe, sai ka mishi abin da yanzu muka nuna. Idan kuma misali wayan wuta ne, kaga nan ma wayan wuta na jan shi, ba za ka zo kai ma ka duƙufa ka fara knocking ba, sai a samu gawawwaki guda biyu. To ya za ka yi? Shi in na batun wuta ne, kamar yadda na faɗa, shi doctor bai nuna wannan ba, amma layina ne, na san da za a yi a ture shi a kai. Idan ka zo ka ga wuta, farko sai ka duba inda yake kwancen, za ka ga wayan wuta tana kwance ko kuma yana jikin wayan wuta ɗin. To a wannan lokacin sai ka duba ka ga me zai fi ma sauƙi: janye shi daga jikin wayan wutan shi zai fi ma sauƙi, ko kuma tunkuɗa wayan wutan? Dole sai ka lura da abu biyu nan. Sannan kuma ka ɗaga kai, in misali ba a titi ba ne, a ce wutan a ɗaki ne, wayan ya sauko ya ja shi ya kwantar da shi. Idan akwai switch, gudunmawa na farko da za ka sai ka je ka kashe switching. In akwai circuit breaker irin wanda ake sa ake raba wutan gida ɗin nan, sai ka gaggauta ka je ka cire. In kai wannan, ka ba da security na farko, ka yi saving ɗin shi na farko kenan. Idan kuma wayan irin na pole ne, kaga ba switch, hannunka ba zai kai ba. To ya za ka yi? Farko sai ka kai kanka, sai ka sama wa kanka insulation, wato kariya daga jan wuta. Shi za ka fara nema kanka. Wajen tunda muƙaddara akwai ruwa akwai danshi, sai ka nemi tabarma na roba, ka yi gaggawa ka shimfiɗa a wajen. Idan babu, ka nemi falanki na katako ka shimfiɗa a wajen. Idan ba wannan, ka nemi plastic mai faɗi ka shimfiɗa ka taka. Duk wannan kana ba wa kanka kariya ne na farko tukun. Domin lokacin da wajen yake jiƙe, ga wayan wuta naked a wajen, to kai ma ka zo ka taka, kai ma babu garantin zaka sha a lokacin. To amma idan ka shimfiɗa falanki na katako ko ka samu roba ka shimfiɗa, in ma babu, a nemi cunkoson yadi mai tudu a shimfiɗa wajen ka taka. Amma duka wannan abin da na faɗa su zama busassu ba jiƙaƙƙu ba. Idan ka shimfiɗa, sai ka zo ka taka ka hau kai. To kana hawa kai, sai ka nemi itace busasshe ko roba busasshe ko plastic, da shi za ka yi amfani, ko ka tunkuɗe wayan wutan ko kuma ka tunkuɗe shi wanda yake kwancen, wanda zai fi ma sauƙi. Amma sun ce wajen tunkuɗe wayan wutan ko shi mara lafiyan, kar ka riƙe itacen da hannu biyu haka, da lokaci ana buƙatan ƙarfi. Idan ka riƙe da hannu biyu, tsautsayi ya zo zai wutan, kai ma ya taɓa ka, to fa hannu biyu da ka riƙe ɗin, ka daɗa faɗaɗa hanyar tafiyan wuta a jikinka ne.
Domin in hannunka ɗaya ya taɓa wuta yanzu, shi current ɗin in zai biyo ta wannan hannun, idan aka samu wannan hannun baya manne da shi, yana gefe haka, bai taɓa kuma wani surface ko wani gini ba, to tafiyan current ɗin zai taƙaita wannan hannun. Amma lokacin da ka tokare shi ko ka riƙe shi ko ka zunguri wayan wutan da sanda haka, hannunka kuma ka tokari bango ko bishiya, to yanzu ka ce wuta ya samu hanyar bi sosai. Shi kuma wuta yana bin hanya ne da yake da low resistance, inda yake da sauƙin bi ba tare da an samu cunkoso na tare shi ba. So sai ka yi amfani da hannu ɗaya ka tokare, ka tura itacen. Amma idan ka sa hannu biyu, tsautsayi ya zo wutan ya ja ka, to wutan da ya biyo ta hannun zai zo ya biyo ta zuciyanka, sannan ya zo ya shiga wannan hannun. Idan ya zo da tsautsayi, zai iya kawo maka cardiac arrest na zuciya, shi ma kuma hatsari ne. Idan kuma ta kai ya bi ya zo ɗaya hannun, zai iya damage maka brain. Shi yasa suka ce hannu ɗaya za ka yi amfani da shi ka tura wayan wutan. Ko a gida ne ka ga wuta ya ja wani yana kwance. Kwanan ya faru kwanaki a nan Bauchi, ɗaya daga cikin unguwanninmu, muna ofis aka kawo mana report. Mutum ne ya dawo daga masallaci da asuba, sai ya samu matan shi tana ihu, ana ruwan safe, irin ruwan safen nan. Ashe waya ya taɓa garu na bayan gida, kuma garu na bayan gidan ba rufi, ruwa na sauka a jiki. Ita ta za ta zaga da safe, kawai ta taɓa garu za ta shiga, wuta kawai sai ya ja ta, sai faɗuwa, sai ihu. Tana cikin ihu kawai mijin ya dawo daga sallar asuba, sai ya ji ihun matan shi. Shigan da zai yi, to Allah bai kaddari ya san wannan karatun ba, sai ya ƙoƙarin daƙumanta ya janye ta a wajen. A take dai gawa biyu aka samu a lokacin. A taƙaice, muna ofis aka kawo mana wannan report ɗin, aka tura ma'aikatan mu je su ɗauko labarai, gawa biyu a lokaci ɗaya. To kaga duk rashin sanin wannan karatu, da a lokacin ya san wannan karatu, da ya zo ya ganta a kwance wuta ya ja ta, abin da zai na farko shine in akwai wani katako a gidan sai ya ƙoƙari ya ja, sai ya hau kai ya tsaya. Kai ko murfin irin randa babban nan da ake zuba ruwa, zai iya fusgo shi ya ajiye, taka ya tsaya kai, tunda roba ne. Matuƙar ba yana jiƙe ba ne. Yana yin wannan, idan ma kawo itace zai wahalar, ya ce a kamo shi wani bargo daga cikin ɗaki busasshe, sai duƙunƙuna hannayensa, sai ya kama ta ya janye ta, shikenan an samu ya yi saving life ɗinta. To amma lokacin da ka zo a rikice ka daƙume ta tana cikin wutan, shi wuta yanzu in wannan wuta na jan shi, ni na dafa shi, ni ma zai ja ni. In wannan ya dafa ni, shi ma wutan zai ja shi. Haka zai ta tafiya. To amma shi kullum ana so a taƙaita tafiyan wuta ne a jikin mutum. Kuma mafi illa, inda ya fi illa shine zuciya da ƙwaƙwalwa. Shi yasa ba a son in zaka gyara wayan wuta ka yi amfani da ƙarfe ko abin da yake da danshi a jikin shi. To wannan dai a taƙaice shine yanda aka gwada mana a yau. Sai na biyu shine idan mutum ya shaƙe ko ka zo ga mutum ya ƙware, shi kuma nan ya zai? Ina ga za mu matsa da wannan benci. Amma kafin mu yi wannan, ba mu san za mu samu mutum. Akwai tambaya? Eh, kafin mu yi ka yi tambayar, za mu sa. To bismillah, bari mu fara da shi. Now, a sake gwada. To shikenan. Dan in na gwada za mu samu mutum biyu ko uku su zo su yi. Ɗaya ya zo ya kwanta, ɗaya mu gani. Dan mu haka suka mana. Kaga aka samu mutum biyu suka yi, to ya zama an iya kenan. Kana zuwa gida sai ka koya iyalinka da ƙannenka da sauransu. Misali gashi ne yana kwance, mun same shi shame shame, ba yanda yake, ba hayyacinsa. Ina zuwa, farko abin da zan yi, zan kira sunan shi. Zaidu, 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 ba ansa. Ya ƙi ansa, to bai ji ba kenan, ko kuma baya hayyacinsa. To ba zan yadda cewa baya hayyacinsa, sai in zo in bugi ƙirjin shi. Zaidu, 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 da ƙarfi haka. Idan bai ansa ba, to tabbas ya fita daga hayyacinsa, ya shiga coma kenan. To yanzu me zan yi? Sai na ainihin mu ƙaddara zan sa kunne na yanzu in ji inda numfashi. Zan yi ɗazu mun yi ba numfashi, zan ƙaddara cewa akwai numfashi. Da na sa kunne haka, na ji yana nishi kuma zuciya na bugawa. To ba zan bar shi haka ba, sai in kai shi recovery position, ma'ana yanayin da ake sa ran zai farfaɗo. To yanda zan yi shine, wannan hannun shi na hagu, an gan shi ko? Sai ka kwantar da shi haka, yayi flat haka. Wannan hannun sai ka juya shi, sai ya je ya riƙe kumatun shi na nan gefen. An gani? Yawwa, an gani ko? Haka da haka. Ina fata an gane.
Wannan kafan sai ka ɗaga shi, wannan ba wannan kafan ba fa, wannan. An gani ko? In ka ɗaga haka, sai ka zo ka murgina shi haka. An ga haka? Sai ka miƙe wannan kafan, sai ka karkata wuyan shi, ka ɗaga wuyan yayi baya haka, sai ka bar shi haka. Muƙaddara mutum biyar ka samu suna wannan halin, kana yin wannan shi an ga mishi first aid ɗin shi, sai ka tafi na biyu da gudu, ka mishi the same thing kafin ambulance ta zo ko road safety. Insha Allah wa'annan ma aka yi sa sai ga sun miƙe. Dan abin da gaggawa ake so kai wannan, kai wannan da sauransu. Wannan shine a taƙaice. Ka gane? An gane yanzu? Yanzu za mu sa me tambayar ka? Na'am. Na'am. Eh, shi iskan zaka hura iska ne lokacin da ka sa kunne. Bari misali, yanzu na sa kunne na, sai na ji ba numfashi. An fahimta? Sai ka danna yanda ne haka ɗin nan, sai ka fara pumping da ƙarfi, kana danna da ƙarfi, sai ka yi sau 30, kamar massage kenan, an gane ba? To kana yin wannan, yanzu zuciya za ta fara buga. Bugan da za ta shine za ta furza jini, amma jinin ba zai zagaya ba kuma saboda ba iska, yana buƙatar oxygen. To sai ka daƙarƙare, ka ja iska da ƙarfi, ka tara a bakinka, sai ka zo ka buɗe bakin shi, sai ka toshe hancin shi haka, sai ka nemi ɗan ɗan uwanka ne ko yaro a gida, ka san wannan ba matsala. Kawai ba sai ka sa ƙyalle ba, kawai sai ka buɗe bakin, sai ka hura mishi iska, iskan da ka tara. In ka hura, za ka ga zuciyan zai tashi, jini zai watsu. An yi ɗaya kenan. Sai ka zo ka sake danna su 30, sai ka sake buɗe ka tara iska. In kai wannan, insha Allah sai ka sa shi a recovery position, shikenan ka gama. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Haka. Na'am. Eh, haka, eh, shine haka. Eh, to iskan da an hura, kaga mu yanzu nan ba oxygen ai. To wannan bakin shine oxygen ne, sai ka tara ka sama. Eh. Allah wa kwana ya kare. Eh, haka ne. Na'am, wa alaikum salam. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Eh, dama in ka zo, ai dama yana kwancen, ka zo ka same shi, abu da zaka fare na farko, ka kira sunan shi. Idan bacci yake, sun ce zai tashi. Idan bai tashi ba, kada ki ƙirjin shi sau uku kana kiran sunan shi, zai farka. Ka gane ko? Idan kai wannan bai farka ba, to ya fita daga hayyacinsa. Sai ka sa kunne. Idan ka ji ɗumin numfashi a kunnenka, to ya nuna numfashi, iska na shiga. Zuciya sai ka duba tana buga. Mafi yawan numfashi, in zuciya na buga, numfashi na. Ka gane ko? To shikenan, yanzu babu batun pumping, sai ka sa shi a recovery position. Amma idan ba numfashi, ba bugan zuci, sai ka yi wannan pumping ɗin so 30 so biyu, ka sa iska. Wannan shi ne. A shikenan ko? Za mu samu wanda za su mana, ko mutum ɗaya? Na a samu ɗaya zo ya kwanta. Muna so mu tabbatar da an gane ni. Mu haka sai da kaga yadda muka yi da Idrisa nan, haka muka yi a gaban doktocin dan mu yadda mun iya. Suka ce eh, yanzu mun iya, mu je mu yi a masallacin mu. Yanzu muna yin mutum ɗaya kawai zo su mana, mutum biyu su zo, ɗaya kwanta, ɗaya ya zo yi. Ya zama ba gane ba kenan. An gane? To a zo a mana. Yawwa, to bismillah.
Ba za mu ce komai ba, za mu zo yanzu kai kuma na cewa in ka zo ka same shi ba numfashi, babu bugan zuciya, to wanda zai kwanta ya kwanta. To, bismillah.
Saboda lokaci da mun yi na shaƙewan gaba ɗaya an gama, sai a yi ta practical.
Okay, eh, bari sun yi sai mu. Eh. Yawa, to bismillah, yanzu za mu saurare ka mu ji. Yawa. Alaikum salam.
Yanzu abu na farko, idan muka zo muka same shi ya kwanta ya faɗi haka sheme sheme, to za mu zo mu duba mu kalla me ya faru da shi. Za mu kalla a yana kwance ne haka baya komai, to sai mu kira sunansa sau uku. Wane? Mu kira sunan shi har sau uku. Idan bai farka ba, to abin da za mu ci fara yi na farko shine, in bai farka ba, za mu buga ƙirjin shi haka sau uku. Wane, wane, wane? Idan muka ji bai tashi ba, to that means ya baya cikin hayyacin shi kenan. To da ya zama na baya cikin hayyacin shi, abu na farko da za mu fara yi shine za mu duba mu ji a yana numfashi ko baya numfashi. Ya musa haka mu ji. Idan muka ji numfashi, yawa, in muka, yawa, to idan muka ji in numfashi mai ɗumi ya fito, that means iska ya fito daga ciki kenan direct. To sai mu ji kuma zuciya in yana bugawa shi ma. Idan muka ji dukansu ba sa yi, ba numfashi kuma zuciya baya bugawa, to akwai matsala kenan. Za mu yi haka yanda muka yi haka. To za mu irga daga daidai nan wajen, daidai yadda ribs ɗin shi ya fara, daga nan zuwa nan, za mu raba gida uku: nan kashi ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku. To wannan kashi na tsakiyar shi za mu ɗauka mu yi haka da hannunmu a daidai daidai tsakiyar. To za mu yi pumping, za mu miƙar da hannunmu straight, sai mu yi haka. Da ƙarfi ake yi. Yanzu in aka yi da ƙarfi zai samu issue, sai a yi misali. Yawa, to sai a yi haka, sai an yi sau 30, sharp sharp za a yi. Idan aka yi sau 30, yawa, idan aka yi sau 30 da za a yi haka, sai an yi har sau 30. Ana yi sau 30 ɗin nan, to za a yi haka, za a duba. Idan aka samu mutum irin a titi ne haka, ba san shi ba waye waye, za a ciro wani handkerchief ko wani abu, sai a sa a bakin, za a hura masa iska. Amma mutum sai ya ja iska da ƙarfi saboda ya samu isasshen iskan da zai bashi. To idan ya haka ya samu wannan isasshen iskan, zai hura masa a bakin shi. Amma idan normal mutum ne, kamar yanzu normal mutane na gida haka, tun da ka san kowa da kowa, za ka masa ba wani issue, saboda ana so kai ma ka bada safety ma kanka. Abu na farko kenan. To kafin ka hura masa iskan, bayan ka ja iskan ka buɗe bakin shi, sai ka toshe hancin shi, saboda kar ka hura ya fito kuma ta nan. Yawwa, to idan ka hura masa wannan iskan, to zai shiga ciki. Idan ya shiga ciki, amfanin pumping kafin ka hura iskan shine, amfanin pumping ɗin kafin ka hura iskan shine zaka sa zuciyan ya fara bugawa, saboda idan zuciyan ya buga shine zai bada jini a sassan jiki. To amma bare bada wannan jini ma sassan jikin ba, dole sai da iska. To kaga dole ya ka hura masa iska kenan. Wannan iskan da ka hura masa ta ciki, to shine zai taimaka ma wannan jinin ya watsu masu ƙwaƙwalwa da sauran wajaje. Kaga in ya tafi su ƙwaƙwalwa, in ma ya samu matsala ne waye waye, duk zai samu abun nan. Yawa, wannan kenan. So idan aka yi haka, to za a ƙara yi na biyu sabida tsaro, ka gane? Za a ƙara yin the same process da aka yi na farko. Za a yi haka sau 30, sannan a ƙara hura masa iska kamar yadda aka yi bayani. To idan aka masa wannan, to alhamdulillahi, to zai numfashi zai dawo, zuciya zai ci gaba da bugawa. To abin da za a duba shine za a duba hannunsa na hagu. Hannunsa na hagun nan za a kwantar da shi ta nan side ɗin, ya flat haka kamar yadda kuke gani. So idan ya yi flat haka, to abu na farko da za a yi kenan, step na farko a recovery position kenan. So wannan hannunsa na dama kuma za a ɗauko shi a sa shi a ta nan gefen fuskan shi, ta nan gefen kumatun shi na hagu kenan still. So idan aka yi haka, kar a ce za a juyo da shi direct, sai an ɗaga wannan ƙafan shi na hagun an yi haka da shi. Idan aka yi haka da wannan ƙafan shi na hagun, to shikenan, sai a juyo da shi haka direct. Bayan an juyo da shi direct ɗin na haka ne, shine za a mai da ƙafar sa ya koma straight. To sannan wuyan shi kuma za a miƙar da shi haka sabida iska yana samu yana shiga back to back ta ko ta ina da ina, sabida idan aka yi haka wuyan shi zai iya shaƙewa, iska zai iya ƙin shiga da wuri haka da sauransu. So wannan kenan.
A takbir. Allah ya saka. Wannan haka yake, yayi excellent. In jaraba ne zan ba shi 100% insha Allah. To wannan dai ya nuna an gane kenan.
A gurguje sai batun wanda ya ƙware, shine zai kai mu na ƙarshe. Yawwa, mutum ya ƙware ko kuma ya shaƙe, kamar da muka sani, a mashiga ƙwaya ɗaya ne baki, amma akwai magudana guda biyu, ɗaya na abinci, ɗaya na iska. Sun ce ma daga cikin kula da lafiyar mutum, an so in kana cin abinci ka daina surutu, ka ci abinci bakinka shiru, ba kana ci kana labarai ko kana hira ba. Suka ce lokacin da kake cin abinci ka yi shiru, to inda iska yake gudana yakan toshe, abinci ba zai ma samu shiga wajen ba, balle har ka je ka shaƙe. Amma idan ya zama kana cin abinci kana ta surutu, kana ta labarai, to wannan ƙofan iskan yana buɗewa. Idan ya zo da tsautsayi ko hatsari, wani guntun abincin da kake ci, maimakon ya wuce ta maƙogwaron da yake bi, sai wani daga cikin abinci ya je ya shiga ramin magudanan iska. To shine sai ga mutum ya fara tari, yana tari. Wannan tarin da kake ka shaƙe, kana ƙoƙarin abincin ya fito ne. Zo ka riƙe mun mic ɗin. Yawwa, bambancin shaƙewa da ƙwarewa kuma shine, shaƙewa shi kwata-kwata ma ba za ka yi tarin ba. Idan mutum ya shaƙe kawai za ka ga ya fito ne ya riƙe wuyan shi haka kawai, ya riƙe, baya iya magana, saboda iska baya shiga, abinci ya toshe wajen. To a irin nan ne in bai samu gudunmawa da agaji na gaggawa ba, sai ka ga kwana ya ƙare, sai ka ji an ce mutum ya rasu. To a wannan na shi ainihin shaƙewan, idan mutum ya zo, bari mu fara da na shaƙewan, shine mai hatsarin. Ka zo ka same shi, yanzu na gan shi haka ya shaƙe, zan na gan shi zan fara, "Ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne?" Kaga ba ansa, shi dai ya ta mako, ya yi ta kwaikwayon shi. To abin da zan yi a nan, ƙafa na wannan, a ɗan ɗaga bencin nan, ɗan yi gaba da shi. Yawwa, to an ga ƙafa na wannan ko? Sai na sa shi ta osin shi ta baya haka. Eh, to ja bencin haka. Yaka. Yanzu na same shi ya shaƙe, ya riƙe maƙogwaron shi. "Ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne?" Ba magana. To abin da zan yi kawai, sai na yi haka, na ɗan sunkuyar da shi. Bayan shi nan, daga nan, sai in dinga duka haka. "Ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne?" Hakan da nake yi, abin da ya toshe wajen zai ƙoƙarin fitowa. Idan abin ya gagara bai sake wuyan shi. Na? Yawwa, ka ga na haka, nan wajen sai in dinga duka haka. "Ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne?" Haka. Idan bai fito, bai sake wuyan shi ba, that means har yanzu akwai abun. To sai na ƙafa na wannan, sai in sa shi ta osin shi haka. Dan ba zan tsaya haka ba, idan yana da jiki sosai, zai yanki jiki ya faɗi, duk za mu iya faɗuwa tare. Amma idan na sa ƙafa na ta osin shi haka, to na mar waiji kenan. To a lokacin zan ci gaba da dukan shi haka. "Idrisa, ka shaƙe?" Ba magana. To sai na dunƙula hannuna haka. Kun ga na haka? Kun ga nan wajen? Dunƙule mu gani hannu. Yawwa. Yawwa, kun ga haka ko? Daga wajen ƙasan cibiya, sama da cibiyan shi kaɗan. Sai in dinga matsa haka. Yanzu na matsa zai amai. An gane ko? To amma zan dinga haka ne, zan dinga haka, zan dinga haka. To hakan da nake yi, ina ƙoƙari iskan da yake cikin shi zai tunkuɗo abin da ya shaƙe mar wuya. Sai ka ga ya fito abin. Sai ga shikenan, an samu lafiya. Ina fata an gane. To wannan shine simple first aid da ake so. A sake ko? To, yanzu na zo na same shi ya shaƙe. Sai ce, "Yaya lafiya Idrisa, ka shaƙe ne? Ka shaƙe ne?" Ina ba magana. To, sai na ɗan dunkuya da in yi taka. "Yaya, ka shaƙe?" Ba magana. Abin ya to sai sa ƙafa na osin shi haka. An ga haka ko? Sai in dinga matsa ina ɗaga sama, ina matsa ina ɗaga. Iskan da nake danna daga cikin zai tunkuɗo abin, sai ka ga ya fito. To ko ƙaramin yaro ne, maybe an ba shi aya ko gyaɗa, ba da haƙorin taunawa, sai ya je ya shiga wannan ramin. In ka mishi wannan abun, kana mishi hakan a hankali, za ga abin ya fito a bakin shi. Sun ce ma irin yaran da ba su da haƙori ɗin nan, a daina ba su abu mai tauri da su dinga wanda ba su iya tauna shi ba, sai ya je ya shiga wannan wajen. Wannan dai shine a taƙaice. Insha Allah, ina ga kamar shi kenan ko? Eh, na ƙwarewan duk ɗaya ne.
Shi na ƙwarewa ba wannan kawai shi zaka dinga mar haka ne, kana mishi haka, shi kuma yana ƙoƙarin tari. Shi in ƙwarewa ne zaka ga mutum yana tari, to wannan tarin yana ƙoƙarin ya furzo da abun ne. To kai gudun ma zaka sai ka dinga dukan bayan haka, insha Allah za ka ga iyayen mu a da bai da matsala.
Bai da matsala kamar Saboda mutum na iya tari.
Eh, kaga shi na tari ai kana numfashi, amma na shaƙewa ba numfashi. Shine in ya zo da tsautsayi sai ga mutum a ce ma ya abu nan. Allah ya taimake mu. Ina ga shikenan, ba wani yawa. Wannan shine dai a taƙaice, insha Allah. Amin. Na eh, shine muka yanzu. Shi kawai zaka dinga bayan zaka dinga duka kawai. Yawa, yana wannan tarin zai ƙoƙari ya fito abu. Insha Allah. Shikenan ko? To, ba ni tambaya ko? Na? Wani zai gwada mana na kwarewa, a na shaƙewa. Malam su a nemo ne gwada na. A samu mutum biyu na shaƙewan ya fi hatsari. Mutum biyu zo su gwada. Ya to zo ku yi yaran nan za ku. Eh? Yaran nan ku zo ku gwada, ba komai. Yanzu waye shaƙe?
Ga wanda ya shaƙe.
Waye shaƙe?
To shikenan. To.
Guda mutane.
To aka riƙe.
Ka dinga masu bayani.